إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
جزاك الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, yan uwa musulmai, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da sake dawo da mu wannan wuri mai albarka a ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah subhanahu wa ta'ala, ba don komai ba sai don mu tunatar da kanmu abin da ya shafi addininmu na musulunci ta hanyar karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala da bibiyan ma'anonin shi da kuma tafsirin shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zamanto karɓaɓɓe a gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zamanto guziri a gare mu yawma an nalqa yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Bayan haka, muna ci gaba da bayani akan farkon suratul Hamd, ai aya ta farko ta suratul Fatiha. Muna bibiyan ma'anoni da take kunshe da shi, ma'anoni na ma'anar godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da fa'idodin da suke ciki ko? Insha Allah za mu ci gaba da wannan kan araba garanta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
Ba karanta duka ba?
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Ai Allah subhanahu wa ta'ala yake koya mana ya kamata mu gode mishi ko? Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya koya mana yadda ya kamata mu gode mishi. Na'am. أين هؤلاء؟ أنت تحتاج أن تبقى في مكانك. Kana buƙatar ka tsaya a wurinka. Cikin
Babu.
طيب الله المستعان. Mun fara bayani akan cewa Allah subhanahu wataala shi ya koya mana ya za mu gode mishi saboda rahamar shi ko? Kuma saboda mu ƙara fahimtar cewa addinin nan abu ne da ake kira tauqifi. Yani ba a yin komai a cikin shi sai abin da mai addinin ya ce kaza ne addini, kaza ba addini ba ne ko?
Na'am.
Da haka godiyar ma bai ce mana mu yi da kanmu ba, kamar yadda sahabbai suka buga misali da Allah ya saukar da faɗin shi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai suka ce ma annabi alaihi salatu wassalamu, mun san yadda muke maka sallama, amma kaifa nusalli alaik, ya za mu maka salati ko? Annabi alaihi salatu wassalam ya shiru kaɗan, can kuma sai ya fara musu bayani akan cewa ina mai tambayan nan, qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ya koyar da su wannan salatin da ake kira salatin Ibrahimiyya.
Na'am.
Kaga sahabbai suna da fasaha, suna da hankali, suna da ilimi, za su iya kirkiro salati da kansu ai. Domin mutum da salati ma'anar shi yabo ne ai ko?
Na'am.
Akwai mawaka a cikin su ƙwararru ba na wasa ba, irin su Ibn Rawah, irin su Hassan bin Thabit.
Na'am.
Akwai gwarazan mawaka wanda duniyan waƙa ta san cewa manya ne, amma duk da haka ba wanda ya yi wannan karambani, sun dan sun san addini ne, sai suka tambaye shi to ya za a yi. Shi kuma bai kasa a gwiwa ba, don aikinsa shine dama ya karantar da sai ya ce musu to ga abin da za ku faɗa. Muna fahimta? Kenan za mu ƙara fahimtar cewa addini ba ana yi ba kana yin sa yadda kake so ba ne, la, ana yin shi yadda shari'a ta ce a yi. To Allah subhanahu wataala ya shi koyar da mu. To muna ji daga cikin irin bayanan cewa Allah subhanahu wataala kasancewan shi a zatinsa ya cancanci godiya, kasancewar shi kasancewar kamalansa da cikansa subhanahu wataala. Abu na biyu kuma, lura da irin aiki da Allah subhanahu wataala yake yi na halittu, lura da irin aiki da Allah subhanahu wataala yake yi na gudanar da wannan kaun ɗin, lura da irin aiki da Allah subhanahu wataala yake yi na gudanar da al'amura, ya kawo mana abubuwan da muke buƙata ko? Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Sannan kuma bayan ya halitta mana abin da ya halatta ko ya halitta mana abin da yake akan ƙasa gaba ɗaya, ce ya halitta don mu ne, sai kuma ya ba mu ilimin yadda ake sarrafa abubuwa ɗin ko? Yani Allah subhanahu wataala abubuwa da dama da ya halitta, akwai abin da ai ba ma iya yin amfani da shi sai an yi regulating nashi, an saukar da shi yadda za mu iya amfana da shi ko? To sai ba mu ilimin da za mu yi wannan. Shi sa yake cewa Allama al-insana ma lam ya'lam. Allah subhanahu wataala sai sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Wannan bincike yau da gobe sai ku gano kaza don nemi don ku samu sauƙi. Yau da gobe sai ku gano kaza don ku samu sauƙi. Duka waye mai ba da wannan ilmumuka din? Shine Allah subhanahu wataala. In ma min babin wahayi ya sauka ko kuma min babin tajriba. Dama hanyoyi da ake samun ilimi na daga cikin hanyar neman ilimi ya zama to ma ya zama wahayi ne, Allah ya ce kaza da kaza za a yi, ko kuma a'a, yau da gobe ce ta ce mana cewa ai wuta tana ƙunawa, tana ƙona mutum. Wuta tana ƙona mutum ya taɓa ta. Ba na zaton wannan nassi ne zai faɗa mana ko? Yau da gobe ce ta nuna ma ɗan adam wuta tana ƙuna. Kaga mun gane wannan ai. To wannan shi ake kira ilimi na tajriba, yau da gobe ta sa kuka gane kaza shine kaza, kaza shine kaza. Sai wannan duka suna nuna cewa wanda ya wannan aiki din ashe bai cancanta a gode mishi ba. Ko shakka babu ya cancanta a gode mishi. To godiyan kuma har ila sai bai bar mu haka nan ba, sai koya mana ma. Tashi buɗe littafin sai ke ce mana alhamdulillahi rabbil alamin. Kawai shi za mu fita daga wannan abin kunyan daga Najeriya, oho. Wani abin kunya ne jama'a. Hususan duniya tana kallon mu, muna kan online, duniya tana kallo. Wani tambaye ka ni kan me ya faru ne kawai kuna karatu muka ga duhu duhu. Sai ka ce mishi mene? An zo ana magana ce muku Najeriya ita ce giwan Afirka. Yani giwan ƙarya dai, giwan ƙarya. Mun iya ƙarya, giwan ƙarya. Musifar da take damu a ƙasar nan shine abin da ya kamata mu gina. Duk ƙasashen da suke cewa sun ci gaba sun gina wani abu ne daga underground suka gina shi ya tabbata. Lala mu ba mu iya wannan ba. Idan ana maganar manya sai mu je mu forgery na komai da muka saba, sai mu nuna ma duniya ai mu ma mun kai mu ya kai haka, sai mu yi digirgire. Da haka daga an fara tafiya sai mu faɗo ƙasa. Kuma duniyar na ta koma gari ɗaya kamar ƙauye ɗaya yanzu. Kowa yana kallon mai kowa yake faruwa a gidan kowa. Yani an wuce lokacin wasu shugabanni, wasu manya ku zauna kuna ma duniya ƙarya, an wuce wannan lokacin jama'a. Mutane ba sa buƙatan wannan. Idan har ƙasanka kaza take, wallahi ba sai ka faɗa ba. Duniya ta sani me yake tafiya a cikin ku. A ce duk duniyar mutane suna zaune dai wannan musifan ba ta faruwa sai mu. Kuma kamar yadda na faɗa, ana cewa mu ne na uku a tattalin arziki ko tsakanin Masar da South Africa da Egypt. Wata ran a ce Najeriya ce a gaba, wata ran a ce maka South Africa, wata ran a ce maka Egypt. Haka nan su dai uku ne suke kewayawa. Amma tsakani da Allah, ina za ka haɗa South Africa da Najeriya? Ina za ka haɗa Egypt da Najeriya? Amma mun zauna muna ta yaudaran kanmu. Na ga mu da yawan tsiya, kuma yawan ma ai ba mu muka yi ba, wannan ƙoƙarin mu ne. Yani yawan da muke da shi na yawan jama'a ƙoƙarin mu ne a ciki? Me ne namu a ciki aslan? Sai dai mu haifi yaran asalan ga su nan mu jefar da su a layi, haka nan zai tashi ya girma. Allah ya sauke, Allah ka gyara mana wallahi. Don Allah mu gyara hali, wallahi daga saman nan ba zai gyaru ba. Wallahi sai mun fara gyarawa daga ƙasa jama'a. Gyara daga ƙasa yake farawa. Kowa ya fara duba kanshi tukunna, me zaka iya yi a daidai inda kake. Kar mu zaton Allah zai turo su mala'iku ko su aljanu, su aljanu kan namu ma barna suka iya. Kar mu zaton Allah zai turo su mala'iku su zo su gyara, ba zai yi ba. Cha inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mala'iku suka inkari, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma ta'lamu ma la ta'lamun. Akalla shi ya san akwai wasu masu kirki da za su yi sauran, za su dan yi abin, za su yi abin kirki, ba dukan dan adam din ba ne ya zama lalatacce ko? Sai mu daure don Allah mu ma mu dan gyara kanmu dai, ko dan a kalle mu mu dai mu dan sa mutunci dai.
Kuma abin da zai kona maka rai shine fa su fa waɗanda suke gudanar da ƙasar nan fa suna fita ƙasashen waje fa suna gani. Kuma suna gani ba a ɗauke wannan abubuwan ba abu da damar su sai su gudu su tafi. Tunda misali irin ƙasa kamar Egypt, zaka samu manyan ƙasar nan da dama sun je ya sai gida a can. Ni ban taɓa ganin dolayen mutane irin mu ba wallahi. To da ka je ka sai gida a can, me za ka yi a wurin? Ka ga dai duk kwana ɗaya da za ka yi a wancan ƙasar sai ka saya, sai ka biya. Dole sai ka nemi wannan resident permit kamin ka zauna a ƙasar su ai ko? Amma a nan kana nan free, ba mai tambayan ka wani abu. Ba mai ce maka ka kawo wani abu kuɗin zama da kake a ƙasa. Kuma yanzu a nan ƙasan ku kuke damawa a sha, su ku kai baka isa ka buɗe baki ka ce musu ƙala a siyasan ƙasar su ba. Yani duk surutun da za a yi sai dai ka ja baki ka shige ƙofa, ka shige ɗakin ka, ka rufe ƙofa, baka isa kai magana a ciki ba. Kana fara magana za a ce to kai wa gayyato ka? Ka bar nan da kai kuma nan kuke damawa ku sha, sannan kuke damawa a sha. Kai ganin ka ma sai da protocol, sai an ɗauki lokaci, sai an ce ana son a ganka, ana son a ganka. A can kana can a yashe da ka san biredi a layi. Wata irin al'umma ce mu ne? Kuma duk ƙasar da muka je haka ne. Duk ƙasar da ka je, tunda ai ba ƙasar ka ba ne, ba ka isa ka je ka samu musu baki a cikin lamarin su ba ko? Don Allah mu duk wanda suke da daman ganin duk wanda ya kamata su gani, don Allah su gaya musu su ji kunyan kansu, su ji kunyan kansu. Ka je ka ɗebo wani abu, ka je abokanan ka ebe su, ka je can kun je kun gama abubuwa, ka ga irin ƙasar su yadda take, ka je ka, to su kuma ai wata za su zo su ga garin ku, kai ma sai ka ce musu mene? Tunda dai komin kuɗinka ai komin yadda kake ji ka tara abu, kila iya gidanka ne zai zama akwai wuta, akwai kayan more rayuwa ko? Ai su ba makafi ba ne, ba guragu ba ne, za su fita waje za su ga abin da yake faruwa. Kuma ya za ka kare wannan? Me za ka ce musu? Ka ce a waɗannan nan ba ƙasar ka ba ce? Ko kuma me za ka ce? Allah gafarta ma Malam Jafar yana wata magana wata da yake cewa komai ƙarfin da kake da shi, idan ka samu generator mai kyau ka sa a gidanka, lokacin ba yayin sola ko? Yace ana nan wuntar cikin dare gen din zai yi knocking. Shi kuma mai gyara yana can dajin su yana fama da sauro yana bacci. Kai ma nan dole ka kwana cikin duhu, dole ka kwana cikin sauro, dole ka ji ɓacin rai ɗin. Amma da kun gyara wutan kata da kun gyara wutar ƙasan gabaki ɗaya fa, kowa ya huta jama'a. Allah ta'ala ka shirya mu, ya gyara halayen mu. Mu dage mu sa mu yi karatu, mu sa yaran mu su yi karatu. Mu koya ma kanmu kishin ƙasa, mu koya ma yaran mu kishin ƙasa. Wallahi ba mu da wata ƙasa, ba za ka san kiman ƙasar nan ba wallahi sai ka fita daga cikin ta. Idan ka fita daga Najeriya za ka gane kai ba komai ba ne. Nothing ba tare da Najeriya ba, kai ba komai ba ne. Ba ka isa ka buɗe baki ka ce mu kowa komai ba. Yawanci wanda bai saba fita ƙasar waje ba shi yake ganin cewa Najeriya nan ba wata abu ba ce. Zai iya buɗe baki. Shi sa ma sai abin da yake matuƙar bani mamaki shine irin wanda suke jagorancin ƙasar su suna fita. Ka gaya mai mutumin da ya fita ya ga sai an ga dama a bashi wurin da zai tsuguna, a haɗa hannu da shi kuma ana rusa wurin da shi yake da ikon yin magana a kai. Wani irin hankali ne wannan? Wani irin tunani ne wannan jama'a? Allah ka gyara halayenmu wallahi. Allah ka shirya da mu. Su giwan Afirka an ji kunya. Ya ce alhamdulillahi wa lafzul hamdu sai min hadhihi an auki min ɗaya nan ko cewa min hadhihi an-ni'am ma laysa lil makhluq fiha yad kal khalq wal rizq wal ihya'i wal imata fal ja'i'u yahmadu Allah ta'ala 'inda ash-shab'a. Ayo a nan muka tsaya ko? Fal ja'i'u yahmadu Allah, mutumin da yake jin yunwa in ya ci abinci ya koshi yanzu zai gode ma Allah subhanahu wataala sakamakon ya koshi ko? Wal marid yahmaduhu subhanahu 'inda ash-shifa. Mara lafiya zai gode ma Allah lokacin da ya samu lafiya ko? Wal faqiru yahmaduhu 'inda al-ghina. Talaka shi kuma zai gode ma Allah yayin da ya samu wadata ko? Bi ma'ana duk wannan babin ana magana duk mai imani da ya samu kanshi a irin waɗannan abubuwan duka abin da ya kamata yake nan zai gode ma Allah subhanahu wataala. Wannan zai karantar da mu faɗin gode ma Allah ɗin da muke magana akai. Wal mahrumu yahmaduhu 'inda al'ata, wanda aka haramta masa samun abu, haramta masa samun aihuwa ne, abu ne na duniya yake so samu bai samu ba, to lokacin da ya samu zai gode ma Allah subhanahu wataala. Muna fahimta jama'a? Wa hakaza, haka nan sai ke cewa wa hadha huwa sirru al-jam'i bayna lafzi alhamdi wa lafzi rabbil alamin. Bi ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbu shine mai reno jama'a. An ce rabbu ana nufin mutumin da yake kula da abubuwan al'umma, abin mutumin da yake kula da gida.
Misali, mai gida a gidan shi sai a ce masa rabbul bait, ko? Domin shi yake kawo abin da ake gudanarwa, abin da ake rayuwa a gidan. To shi sai ake kiran shi rabbul manzil, ko? Ko uban menene, mai gida. Ma'anar maganar mai gida, kowa a cikin mu ya fahimci an ce mai gida, mai aiki mai gida, ko? Shi ke kawo komai da komai da ya kamata a rayu a gidan. To wannan kawowa da yake yin nan, ashe ya cancanci a gode mishi, ko? To shi kuma Ubangiji subhanahu wataala shi rabbul kauni ne. Shi ne ubangijin da yake sarrafa wannan kaunu din, yake juya shi, ya kawo muku sanyi, ya kawo zafi, ya kawo damuna, ya kawo rani. Kuma kowanne abu da ya kawo yana da amfanin da yake ɗauke da shi, wanda duk amfanin gabaki ɗaya zai koma ma maslahan ɗan adam ne. Shi ne ma'anan khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da yake ƙasa Allah ya halitta ne lakum, ai gare ku, saboda ku, saboda maslahar ku. Wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas. Allah subhanahu wata'ala yake cewa mun saukar da hadid, ai mun saukar da ƙarfe. Fihi ba'sin, a cikin shi akwai ƙarfi. Duk da kalmar ba'as tana nufin yaƙi, amma da menene ake yin yaƙi dama? Da ƙarfe. Ko yanzu da yaƙin ma ya zama na missiles ne dai, har yanzu dai ƙarfen yana ciki, shi ake sarrafawa, shi ake harbawa, ko? Kuma kana da tankoki da ake yi da sauransu, manya-manyan kayan yaƙi, duka da mai da ƙarfen da ake yi. To shine ma'anan anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun kuma wa manafi'u lin-nas, sannan kuma akwai amfani na yau da gobe da mutane suke yi da shi. Mashi? Naka injin nake da matsala ko?
Na ga injin ya lalace kenan.
Allah kyauta. La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma aslih halana. Allahumma aslih halana. Allahumma aslih halana.
Kaga maganar Malam Jafar. Da ne ba da wannan ba zai faru. Abu da inji kan baka da garanti a kansa.
Ko shakka na ko kaɗan. La hawla wala قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Masha Allah.
Saura minti.
Ba waya. Ba waya wajen ka ko?
Na?
Akwai waya wajen ka?
Na sun karɓi da kana. Ina tsoron.
Wannan zai iya ƙonewa ba ka cire. Kan baya so haka ai.
Ko da ka zare shi. Cire shi. Ai ba shi zai mana za a yi ba. Cire su, cire su.
Mutum bai da ƙarfi. Ba shi kuma yana mai yana ƙonewa da wuri.
Ah, kaga ba wani fuse yake da shi ko. طيب, kaga mu ci gaba da karatu mu za su na shi. Insha Allah. Falja ya ce falja'i'u yahmadu Allah ta'ala. Wa hakaza huwa sirru al-jam'i bayna lafz al-hamd wa lafz rabbil alamin. Ai na daga cikin sirrin da za mu fahimta wurin haɗa suna na au kalma na alhamdu da kuma rabbil alamin. Yani kasancewar Allah subhanahu wataala shine mai gudanar da komai, shine mai gyara komai. Yace wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Yani Allah subhanahu wataala ya gyara ƙasa, ya sa komai a wurin shi. Tabi'atan in kaga al'amarin ƙasa tana lalacewa, to ɗan adam ne, barnan ɗan adam ne, imma ya zamanto hissi ko kuma ma'anawi. Amma ba haka ba, Allah subhanahu wataala ya gyara ƙasa lafiya lau, komai an ajiye shi a wurinsa. Idan ka ji ana maganar ɗumaman yanayi, waye ne sababi? Ɗan adam. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Idan kaga ana maganan wannan kamfan ruwa, in kaga ana maganan fari, in kaga ana maganan wasu irin damuwoyi, sai ka ga me da dai sanadin ɗan adam ake samun waɗannan. Idan mutane suka tauye mudu, suka yi kaza, suka yi kaza, to za a samu ƙarancin ruwan sama, za a samu fari, za a samu damuwa. Ha, Duka waɗannan abubuwa ne wanda suke duk da Allah subhanahu wataala yakan jarrabi bayi domin ya gwada imaninsu, amma suna da sabuba kuma suna da dalilai da suke kawo su. To za ka lura mafi yawancin ɗan adam ɓarna ne ya fi faruwa a hannun shi mafi yawanci. Abubuwan da za ka ga muna fama da shi, to hannayenmu ne suke ja mana ko? Yani wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Yani abin da kuke gani yana faruwa a cikin ku na ɓacin rai, na damuwa, to da sakamakon abin da hannayenku suke girba ne. Haka Allah sai ya ɗauko ɗan kaɗan sai ya kawo muku don ku ɗanɗana ko za ku dawo cikin hayyacinku. Allah yake cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun.
Taqaw
Allah ce walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim, da a ce mutanen alƙaryu da garuruwa za su yi imani, imani na gaske, su kiyaye dokoki na Allah subhanahu wataala, ya ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ce da mun buɗe musu barakat, ai albarkoki waɗanda suke na sama da na ƙasa. Sai dai Allah yake faɗa lil asaf walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Sai dai mafi yawancin su sun ƙaryata, to Allah subhanahu wataala sai yake kama su da wasu daga cikin abubuwan da suke yi din, ko sa yi tuntuntuni su dawo, ko za su ɗauki ibra su cewa bari mu koma ma Allah subhanahu wataala. Duk sanda Allah ya jarabi mutane da bacin rai ko abin damuwa, to bukatun da Allah yake so a wurin mu shine mu koma wurinsa don mu gyara. Shine hadafin kawai. Allah ta'ala ya sa mu fahimta.
Amin.
Sai cewa wa min al mahamidi ma yuhmadu alaiha al makhluq ka shukri man sana'a laka ma'ruf, wal haqiqatu anna Allah ta'ala huwa alladhi ajara al khayra ala yadi al 'abd وجعله سببا مباشرا لهذه النعمة، وهذا كحمد من أسدى إليك معروفا وما يثنى به على الأنبياء والصالحين، باعتبار أن الله تعالى هو الذي خلق الفاعل وأعطاه ما فعل وحببه إليه وقواه عليه، والعبد كان الآداة المنفذة لذلك. ومن ذلك شكر الوالدين لأنهما كان السبب المباشر في إيجاد العبد، مع أن الله تعالى هو الذي خلق الوالد والولد. ومثل شكر المعلم والمتصدق، وكذا من شفع لك شفاعة حسنة أو تسبب لك على جلب خير أو دفع ضر، فهو يحمد ويشكر على معروفه، لأن الله تعالى أجراه على يديه، وهو سبحانه مصدر النعم أو مصدر النعم. Yake cewa daga cikin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akwai wani abu da yake faruwa ma yuhmadu alaiha al-makhluq. Wannan duka na daga cikin ta'alim abin da ya kamata mu fahimta. Yani akwai wata godiya wacce ce ake ma dan adam. Wani irin ɗan adam? Sai ce ka shukurin man sana laka ma'rufan, kaman gode ma mutumin da ya maka abin kirki, mutumin da ya maka abin alkhairi. To a wurin mutanen kirki me ya kamata su yi?
Godiya.
Sai su gode mishi ko? Wal haqiqatu anna Allah ta'ala huwa alladhi ajra alkhaira ala yadi al-abd. Amma haƙiƙanin abin da ya faru a wurin shine Allah subhanahu ta'ala shine ya gudanar da wannan alkhairi din, amma ta hannun bawansa. Ko ba haka ba? Yani Allah subhanahu ta'ala shi yake azurta bayi ko? Huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin sa?
Na'am.
Amma mun taba ganin inda sama ta buɗe aka zuro kuɗi ko nerori ko wasu daloli? Babu ko? Amma Allah subhanahu ta'ala shi yake huwa alladhi yasuqu al-arzaqa ila al-ibad ma al-asbab. Allah subhanahu wataala shi yake kwararo da arziki zuwa ga bayi, amma ya sa sababi. Ya sa sababin wane ta ƙarƙashin wane, wane da wane za su samu arziki kaza. Ta ƙarƙashin wane shi kuma wanda arziki zai gudana daga hannun wane je wurin wane. Haka Allah yake gudanar da abubuwa ɗin. Muna fahimta jama'a? To wai waɗannan da suka zama sababi ɗin su ma ana koya mana cewa wanda ya maka ma'aruf ka gode mishi ko? Shi sa kamar yadda muka suka kamar yadda na sha kawo mana wannan baiti ɗin ko? Idza anta akramta al-karima Malaktahu. Mutumin kirki in ka masa abin kirki, to sai ka mallake shi, ba zai taɓa mantawa ba. Sawa'un ya samu dama da zai mayar maka da ma'arufi ne, ko kuma a'a, duk inda ya samu wata gaba ta magana zai yabo na alkhairi a kanka. Wannan ita ce alamar mutum mutumin kirki ne. To sabanin haka shi kuma ɗayan, idan mutum ka gan shi baya gode ma'aruf, baya kyautata ma, baya gode ma wanda suka kyautata mishi, baya faɗan alkhairi akan wanda suka kyautata mishi, la kullum ma so yake sai dai ya tura su waje, shi ya zamanto shi ne ya ɗaukaka a kansu. To wannan alama ce ta cewa shaƙiyi ne, ba mutumin kirki ba ne. Muna fahimtar wannan abu? Dai to bi ma'ana kenan alaman gode ma mutumin da ya maka ma'aruf alama ce ta cewa kai mutumin kirki ne. Muna fahimta jama'a? Amma in aka yi halin kaza aka ci aka goge baki, to wannan yana nuna wanda ya wannan ba mutumin kirki ba ne. Wal haqiqa anna Allah ta'ala huwa alladhi ajra al-khayra ala yadi al-'abd wa ja'alahu sababan mubashiran. Sai dai Allah ya sa shi wannan bawa din ya zama to shine sababi na kai tsaye wanda ta hannunsa abin yake zuwa. Muna fahimta? Shi ke cewa wa zalika ka hamdi man asda ilayka ma'rufan, nafsin magana kaman wanda ya maka alkhairi mai girma ka gode mishi. Wa ma yusna fihi bihi alal anbiya was salihin, kaman irin yabon da ake ma annabawa da mutanen kirki. Nabiyullahi Ibrahim na daga cikin addu'an da yake cewa waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Me ma'anan waj'alni lisana sidqin fil akhirin? Ai ka sa harshe na yabo a cikin waɗanda za su zo a bayana. Yani kuka kalli Annabi Ibrahim kuma Allah ya ba shi wannan. Yahudawa su ce su nashi ne, Nasara su ma su ce nasu ne. To balle kuma masu gaskiyan musulmai sai su ce daman nasu ne. Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin.
Shakiran.
Shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Yani Annabi alaihi salatu wassalam ake gaya masa fa an masa wahayi ya bi hanyar Ibrahim alaihi salatu wassalam. Tayyib. Kaga musulmi ma suna da'awan Annabi Ibrahim na suwaye? Namu ne, kuma mu fa muna da hujja. Yawwa, muna da hujja. Kad kanat lakum
uswatun hasana
hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay. Wahal shahid na magana shine yabo da ake ma annabawa kenan, shine annabawas salihin da kuma mutanen kirki, duk wanda aka ambace su sai a musu addu'a ta kirki, ko din da aka ji an ambaci sunan magabata na ƙwarai sai a ce rahimahumullah, Allah ya musu rahma, Allah ya musu rahma. Wannan kuma ta hakikan ne da faɗin Allah, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Mutanen kirki abin da suke mana gaba da su kenan, idan suka aka ambace su, to abin da yake tsakanin su da su shine ba sa tsayawa su ce ai wane da wane fa an yi rikici, eh wane da wane fa duk abin nan da ya faru ma tsakanin wane da wane fa wane ne fa bai da gaskiya. Bayan duka su sun riga da sun wuce, mai amfani me zai maka wannan? To saboda tunda ai mutane ne ba ma'asumai ba ne, ya kamata wato wani lokaci abin da yake dogolgala mana lissafi, muna ɗauka an ce malam wannan malam wane ne ko kuma wannan shugaba wane ne ya kai wani mataki, to sai mu ɗauka ba zai kuskure ba. Al'ismatu lil anbiya faqat jama'a. Isma ta annabawa ne, su kadai ne ba sa kuskure, saboda su ko sun yi kuskuren za a gyara musu take, zai Allah ba zai bar su ba saboda su kudwa ne. To duk wani wanda ba su ba, kowane ne shi, to ka kaddara zai iya yin kuskure. Tunda na faɗa mana wata tun daga kan Abubakar ne Siddiq, kaga dai shine shugaban waliyai na wannan al'umma din. Domin Abubakar bayan Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan al'umma din, Abubakar shine mutum na biyu. Amma ko Abubakar radiyallahu anhu wa ardahu zai iya me? Zai iya kuskure. Muna fahimta jama'a? Sai idan har muka fahimci wannan fahimta mai kyau ya zauna a ƙwaƙwalwarmu, to zai mana sauƙi wurin tantance, wurin yi ma mutane adalci don wani abu ya faru a tsakaninsu.
Shi yasa malamai Ahlus sunna suke magana akan cewa abin da ya faru tsakanin sahaba, kar ka shigar da kanka cikin abin da zai je kai ka rusa taka lahira. Domin su bayan sun gama rikici ma da duk suka yi, ƙarshe dai Allah subhanahu wataala ya ce ya gafarta musu. To kai kuma ina ka san zaka kwana? Kaga akwai hadari, kai karan kaɗa miya kawai, baka san ina ka dosa ba, ka zo kana jefa kanka cikin rikicin da yani laysa laka naqa wala jamal, baka da taguwa balle raƙumi, baka da komai a ciki, to me kai ka? Shi sa ɗaya daga cikin magabata da aka tambaye shi sai ke cewa wannan jini ne da aka zubar wanda Allah subhanahu wataala ya kame takobinmu daga shiga ciki, ba za mu iya kama harshen mu ba daga barin shiga ciki. Yani Allah taimake ka baka ciki aka yi wancan jarrabawa da fitinan ta wuce ko? To yanzu ka zo kana so wai sai ka binciko la Mu'awiya ne bai da gaskiya ko Aliyu bin Abi Talib ne ko wane ne ko wane ne ko wane ne. Abin wata aka ban mamaki ƙwarai da gasken gaske. Aliyu bin Abi Talib dai shine ƴaƴansa masu ne shugaban matasan aljanna. Aliyu bin Abi Talib tuni ya shiga tsakiyar aljanna tun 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 tuni. Muna fahimtar wannan magana? Shi kuma Mu'awiya fa sakatare ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Yani sakataren da yake rubuta wahayin nan ya sauka. Sai to koda yana da wasu abubuwan shi, kai ka san dai ba dai irin mu za a yi magana akai ba ko? Ina ga Imam Zuhri ne ko ɗaya daga cikin magabata aka tambaye shi akan tsakanin Sayyidina Muawiya da Umar bin Abdul Aziz. Na jin kuna jin labarin shi. Shine ake kira Khamisu Khulafa. Yani kana da Abubakar, Umar, Uthman, Ali. To wasu saboda adalcin Umar bin Abdul Aziz sai suke hada shi shine Khamisu al-Khulafa. Saboda sauran duka da suka zo kamar mulki suka yi da sauransu suka yi ta tafiya. Wai ya kake ganin a hada Umar bin Abdul Aziz da Muawiya? Kusan me ce? Yace ai dokin da Muawiya ya hau ya je jihadi, to Umar bin Abdul Aziz bai kai ƙuran da ta shiga hancin wannan dokin daraja ba.
Allah.
Ina takalmin Muawiya, ina wani. To sai idan waɗannan, wannan fa Umar bin Abdul Aziz ake faɗan wannan akan shi. To don Allah, kai mai baƙaƙen kaya da baƙin zuciya da kake zagin su, ina zaka je? Ina zaka je ka samu ka tsira malam da bantenka? To balle kuma a ce mai uwa uban wanda su kuma wacce ta fi soyuwa a wurin Annabi alaihi salatu wassalam ita ce a bar zagi a wurin su. Ai kaga akwai taɓiya a wannan wurin. Kuma sannan yanzu idan ka zo kai addinin musulunci, tun daga shiganka musulunci har ka mutu ka bar duniya, Allah zai tambaye ka me yasa baka san haƙƙin Aisha ba? Yana daga cikin tambayan da za a maka a lahira, me ka sani game da Sayyidatuna Aisha? Amma daga sanda ka buɗe baki ka zage ta fa, kaga dole za a tambaye ka kuma za ta karɓi haƙƙinta a gaban Allah subhanahu wataala. To me wani irin asara ne wannan aslan? Rikicin da ba gaira ba dalili, kai baka da komai, ba za ka iya warware komai a ciki ba, ya riga da ya wuce. An tambaye shi man ahabbun nasi ilayka, ya ce Aisha. Kai kuma yanzu ka zo ka jefe ta da kalmomi marasa kyau, ka ce kaza, ka ce kaza. Kuma jama'a, ko wani abu da yake faruwa a cikin irin wannan masu samun kansu cikin wannan halal din shine, ka san duk sanda ka zo ka zagi Aisha a matsayinta ta matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wacce ya fi so, Allah ya ce al-khabithatu lil khabithin. Sai
للخبيثات.
Me kake so ka ce? Na wannan irdin Annabi kake mutum yake so ya zaga, mutum yana so ya zagi mutuncin Annabi alaihi salatu wasalam, amma bari ya dan fake ta wani gefe. Domin na farko dai idan har Aisha ta zamanto ba mutum mai kirki bace kuma Allah ya bar shi da ita, ma'ana idan Allah bai sani ba ko kuma Allah ya ha'inci annabin shi sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da zaka iya faɗa ɗaya cikin waɗannan guda biyu? Saboda mu kalli mutanen matan Annabi Nuh da Annabi Lut da suka yi abin da ba daidai ba, mai Allah yake ce musu? Kanata tahta abidaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Wannan fa akan Nuh da Lut. Allah ya ɗauki irin wannan matakin akan matan shi. Allah sai kasa ɗaukar wannan matakin akan matar Annabi ta masa irin wannan abu. Eh jama'a, akwai abun dubawa. Lalle akwai abun dubawa ƙwarai da gasken gaske. In ma dai ya zamanto mutum ya taɓe ne, tunda dai ba za ka ce Allah bai sani ba ne ko? Aka ce mishi wace ce ka fi so, ya ce Aisha.
Aisha nan dai haka ke kiranta Aish ko? Eh, ba ma kiranta sunanta da Aisha, wato sai ka san cewa ita 'yar gata ce ta daban ce. Yace Aishu. Eh, sai ya mata dal'a sun kiran abin. Sunan dal'awa, sunan shagwaba kenan. Haka yake kiranta da shi. Sannan aka ce a cikin mazaje fa ya ce Abuha. Na kuke so ku je? Sai ka ga mutum da baƙaƙen kaya, shi kuma da baƙar zuciya, in ya sallama daga sallah sai ya buga hannunsa sau uku, wai yana tsine ma Abubakar da Umar da Usman. Wani taɓewa ne wannan. Amma in yana so ya ɓoye maka sai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ita ce taqiyya kenan. Ha. Allah ka kare mu ya rabu. Sai jama'a, muna buƙatar fahimtar ƙiman waɗannan mutanen saboda yabon su. Allah ce was salihin. Da Allah subhanahu wataala ke cewa fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i, sai ce was salihin.
من النبي
Wannan su ne salihin din fa. Allah subhanahu wataala ka kare mu. Kisa alama mutum mutumin kirki ne a jishi yana cewa rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla. Kar ka sa ghilli da hiqd da bakin ciki akan waɗanda suka gabace mu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah ka gafarta musu kuma kai mai tausayi ne kuma mai rahama ne ko? Kai, wannan ita ce alaƙar da take tsakaninmu da duk wanda suka gabace mu kawai. Kai, hatta ma fa na zamanin mun nan, hadisi ya tabbata, hadisin Aisha, Muslim ya rawaito shi. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa la tasubbu amwatakum fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu. Kar ku zauna kuna zagin mamatanku wanda sun riga da sun mutu, domin su yanzu sun riga da sun je sun samu abin da suka aikata. Ta yi to zagin ka da su me zai ƙara? Ba abin da zai ƙara. Sai dai kai ya cutar da kai ko? Domin menene abu ba zai fita daga ɗayan biyu ba. Imma ya zamanto da haƙƙin shi ka zage shi, to da ka zage shi da haƙƙin yanzu me za a rubuta ka, me kake so ka samu? Idan kuma ba haƙƙinsa ka zage shi, yanzu shi kaga dole za a bashi kamisho na ladanka. Saboda kuma abin damuwar shine ya riga da ya mutu, ba zai taɓa hallale ka ba, ba zai taɓa yafe maka ba. To kuma matsalar lokacin da za a je a haɗu a filin alkiyama, baba ma gudun tsiya yake kar ya ba ma ɗan shi lada ko ƙwaya ɗaya. Shi sa Allah subhanahu wataala ke ce mana fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. A'udhu billah. Ku gani, aka sai aka kawo mizani ranar tashin alkiyama. Yanzu ka ɗauki haƙƙin shi ya mutu. Yanzu kuma a ranar tashin alkiyama fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Hatta nasaba ba ta da wani amfani, ba ruwan ƴaƴan, ba ruwan baba da ƴaƴan shi, ba ruwan ƴaƴa da baban shi, kowa ta kansa yake yi kawai. Nafsi nafsi nafsi, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. A wannan lokacin ne kake zaton wanda ka ɗuɗɗura masa zagi bayan ya mutu zai yadda ya yafe maka? Kai ma ka san abu ne ba zai yi ba. Domin shi ma yanzu lada yake nema. Ko da rinto ma yana neman lada, ballantana kuma ga ta da rabon shi ne. Fala an saba bainahum yawma idhin, babu wata alaka rannan a tsakanin su, wala yatasaalun ma, ba ma sa ba wanda yake tambayan sha'anin wani fa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa sha'anin gaban sa ya ishe shi. Allah subhanahu wataala sai ke cewa fa iza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. Sai kun ga sai ce fa man thaqulat mawazi, kenan harka business ake yi na lada da zunubi. Ina sha fara a lahira ana business, ana kasuwanci, amma kuɗin su ne lada da zunubi. In kana so ranar lahira ka ganka babban alhaji kana fantamawa, to ka tara lada. Eh, in ka tara lada, ka tara lada, to sai ka ga ana ta kallon ka irin yadda kake kallon, ana kallon bunƙasashen alhajin nan. Eh, haka kowa yana kallo, masha Allah, masha Allah. Na'am. To amma idan mutum yana so ya samu kanshi matsiyaci, to ya ki tara lada kuma ya zauna yana gulman mutane, zagiwa ne, zagiwa ne. Eh, kuma Allah kiyaye mutum ba sai ya samu kanshi al-muflis ko? Mun karanta hadisin muflis. Wanda zai zo lahira da ayyukan alkhairi amma ya zagi fulan, ya ci kuɗin wane, ya keta alfarman wane, ya yi kaza, sai a zo a ta cewa to kila ce maka mari ɗaya lada 10.
Zagi ɗaya, zagi ɗaya lada ɗaya. Ya ka gani? A ringa yi, a ringa yi, in ba Allah ya kiyaye ba sai mutum ta ƙare mishi, yanzu ba ladan biya. Ta ce to ai shi wannan miskinin yana da wasu baƙaƙen abubuwa. Sai a ringa ce maka to yanzu a ringa ɗaukowa biyu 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 na wannan baƙaƙen ana loda ma mutum. Jama'a, abun wallahi ba wasa ba ne. Wallahi serious abu ne, ba wasa ba ne. Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka sani, yana yafe zunu, yana yafe haƙƙinsa cikin sauƙi, amma haƙƙunan mutane to baya yafe wannan. Eh, dole ka biya. In Allah ya taimaki mutum, kaga shi na ce maka in kana da lada da yawa to kaga kai Alaji ne, sai kaga an gama kana da sauran lada, shikenan sai a wuce a tafi aljanna. Domin Allah ce faman thaqulat mawazinuhu, duk waɗanda mizanin su ya nauyi, to fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu rabo. Amma wa man khaffat mawazinuhu, amma duk wanda kaga ma'auni a wurin sa ya zama to ya zama bai da nauyi, ba komai akai, to fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, a'udhu billah. Allah ka kare mu. To me ya zafi? Mutum ya samu ya kiyaye harshen shi ko ya kiyaye mutuncin shi. Sannan mu ringa haƙuri da junanmu jama'a. Na daga cikin musifan da take damun mu musulmai, ba ma iya haƙuri da junanmu. Ina so mu dawo tun daga ƙasa ƙasa, ka kalli yadda muke rayuwa, ba ma iya haƙuri da junanmu. Yar mas'ala ba ta kai ta kawo ba, za mu yi ta tada jijiyan wuya. Abin da bai kai ya kawo ba akan ga mu da son shugabancin tsiya, son girma ne kamar gwalando ko menene ban sani ba. Ta baki Malam Jafar, Allah gafarta masa, nan da yake cewa kowane wuri sai ka ji akwai shugaban kaza, akwai shugaban kaza, akwai kuje shi, duk mutane sun zama shugabanni, sai ka rasa waye talakan ne da ake mulka. Duka shugabanni ne. Musa wannan fitinan ta zama mana fitina. To kar ka yadda ka samu kanka a cikin wanda son shugabanci ko son a ce kai ne kai kaza ya sa ka zama ma addinin nan cikas. Wallahi Allah zai kawar da kai, ya tafiyar da kai, kuma addinin zai ci gaba, kuma zai maka hukunci a kai. Wannan addinin da ka gan shi yadda ka ga jirgin ƙasa yake tahowa, kaga ba mai tare shi ko? To wallahi wannan addinin sai ya kai duk inda baka zato. Idan Allah ya yi amfani da kai, ka gode ma Allah subhanahu wataala. Faman wajada khairan falyahmadillah. In ka samu alkhairi to ka gode ma Allah. Allah ya yi amfani da kai ne dan ka samu alfarma kama addinin sa aiki. Idan ba haka ba, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kuka ƙi, to wallahi Allah shirye ke canza ku ya kawo wasu kuma su zo su yi aikin, kuma ba za su zama irin ku ba. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah. Ku ji wata magana, wala yakhafuna lawmata la'im. Ba sa tsoron zargin mai zargi. Da haka bai da kunnen jin zargi. Abin da ya dame shi, suka ce kaifa turfa'ur raya, al'ibratu kaifa turfa'ur raya wa laysa liman yarfa'uha. Yani abin lura shine wai yaya wannan rayan ta addini za ta ɗaukaka, ba wai waye ya ɗaga ta ba. Yani abin da ya dame mu kawai mu ga raya din, mu ga tutan a sama tana fifitawa. Amma wanda ya ɗaga ta, wane ne ya ɗaga ta, wane ne ya assasa ta, wane ne ya kaza, wannan ba matsalar mu ba ne, saboda in dai dan Allah kai shi kuma la yudhi'u ajra man ahsana amala. Kai to bai damuwanka. Kai dan Allah ne ka kafa shi, kuma baya tozarta ladan mai lada. Me sai an ce kai ne wane wane sheikh ladhi asasa kaza kaza, su ne su ne su ne su ne, me zai maka? Karshe ma shedan ya zo ya ta zuga ka kana wani kumbura, ai mu ne mu ne, ai ko da aka kafa sunna ma mu ne aka kai mu kurkuku, mu aka mana kaza, mu aka mana kaza. Kai waɗancan su kuma sahabban da suka mutu fa don kafa addinin aslan, ladan su yana wurin Allah ko? Allah ba zai tozarta shi ba. La yudhi'u ajra man ahsana amala. Dan haka don Allah jama'a, mu sa mu kanmu, mu sa mu zuciyarmu ruwan sanyi. Idan ka tsanci kanka ka ganka a cikin harkan addini, ka gode ma Allah da ya zaɓe ka ya kawo ka. Kai iyayenka, kar ka zama ma al'amarin matsala saboda kawai kana jin kai kai ne shugaba ko kai ne wani jagora. Wallahi ba su da wani amfani wannan khayashim din, wannan mukaman aikin banza ne, ba su da wani amfani. Ana yin su ne kawai don a ji daɗin gudanar da al'amuran mutane, amma ba wata tsiya bace su, ba komai ba ne su. Wallahi ba komai ba ne, la yusawuna ayya shay. Gara ma ka samu bawar rake ka sha ka ji zaki, ya fi wannan din. Wallahi ba da wasa nake, daga sai nake ga muku, bawar rake ba ka san ka bare shi ba ka ji zaki.
To gara shi da a ce ka zama wani shugabancin da bai da wani amfani, ka zauna kana ɓata ma kanka lokaci kuma akan addini. Domin Allah subhanahu wataala yake cewa waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Wannan ita ce sifa da Allah yake yaban mutanen da suke da jagoranci akan addini. Dole zamanto jagora a addini ya zama yana da waɗannan abubuwa guda biyu: sabaru, mai zama mai haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma masu yaƙini ne akan ayoyinmu da muka saukar. Kenan ba duniya bace a gabansa, ba wai a ce shi shine yayi kaza ba shine damuwansa. Damuwar shi wannan al'amarin ya ci gaba kawai. Kuma kamar yadda na faɗa mana, shi mai ba da ladan ya san kai kai aikin, domin innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ya san abin da yake sirri ne tsakaninka da ya san abin da yafi sirri boyuwa. To me kake damuwa kake so sai an ce kai ne kai? Duk an zo an faɗi sunanka sai an ce al-mu'assis kaza kaza, wanda ya assasa ta yayyayyayyay. To wa ba dai bayan haka sai me? Sai me? Wallahi mu dai akwai ƙauyawa da yawa a cikin mu jama'a, ku yi haƙuri. Muna da ƙauyanci sosai sosai wallahi. Abin da ya kamata mu damu da shi, abin da ya kamata mu tsaya mu kafa shi, ba shine damuwar mu ba, sai wani abu tafe. Allah na tuba, abin da ya kamata ka ciyar da dukiyanka ka yi shi, ka zo kana faɗa wani ya kawo, ana faɗa, kana ana faɗa da kai akan shi. To me hakan? Allah yake ce mana wala tanaza'u. Allah ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasula, aw wa ati'u Allah wa rasulahu, ko wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Kuma Allah ta'a, kuma annabi ta'a, wala tanaza'u, kar ku zauna kuna ta saɓani akan shirme, akan abin da bai da wani amfani, abin da yake tafe, wulakantaccen abu. Fatafshalu, Allah ce sai ku yi fashal. Fashal shine ka kai muhawala abu ya gagara, sai ka lalace. Wa tadhhaba rihukum, kuma sai ƙarfin ku ya watse. Don Allah ko wanda yake shakkan halin da muke ciki ba irin shi ba ne wannan. Allah ba wasa yake mana ba. Kun ga abin al-Khazraj, mutanen Madina da Aus sun yi fiye da shekara 40 suna yaƙi a tsakaninsu kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Amma Allah subhanahu wataala da hikiman shi da rahamansa da ya zo, Allah da Allah ya aiko da Annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wataala ya yi amfani da shi wurin haɗa zukatan waɗannan mutanen. Waskuru iz kuntum a'da'an ko fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha.
Allah.
Khazar da Aus da Khazar fa akan su Allah yake wannan maganar fa, mutanen Madina. Amma kaga da suka zo suka koma ikhwa, suka so junansu, suka haɗe, suka zamanto al'umma ƙwaya ɗaya. Cikin ƙasa da ƙasa da rabin ƙarni suka mallaki duniyan gabaki ɗaya. Muna fahimta jama'a? Amma da lokacin da suka zama minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, sai gashi aka rotsa su, aka rotsa har annabin aka ji mishi ciwo sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Muhajir ansar ya ce ma muhajir zo ka shiga gidana, ya raba gidan shi ya bashi, ya duba cikin matansa ya sake, ya bar mishi aura. Haka fa suka yi ukhuwa. Da suka yi wannan ukhuwan, to da Allah ya ga gaskiyansu sai me? Sai saka musu duniya. Muna fahimta jama'a? Kuma wannan ansar din da su ne har Annabi alaihi salatu wasallam yake yaban su, yake cewa da a ce ko waɗanne mutane za su kama ɓangaren su, yake to ni na ɓangaren ansar. Yace kai annasu bisar wal ansaru shi'ar. Me ma'anan bisar? Ne shi'ar. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa al'ansar su ne shi'ar. Shi'ar shine wannan vest da kake sawa a cikin nan. Me yasa ake kiran shi bishar? Saboda ai shi ke taɓa fatan jikinka da gashin jikinka a lokacin. To haka ya ce Annabi ya ce ansar su ne waɗannan na cikin. Sauran mutane kuma bisar shine wannan rigan wajen da ake gani. Haka fa ansar suka kai a wurin matsayi a wurin Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa har lokacin da aka je aka samo ganima, Annabi alaihi salamu ba da Hunain kenan, Annabi alaihi salam ya ringa kyauta ma wasu mutanen, ya ba ma wani rago 100, ya ba ma wani kaza, ya ba ma wani kaza. Ansar sai suka ga su fa an gama, an gama, bai samu komai ba.
To suka je suna ɗan gunaguni dai, to mu haka ake yi, an kafa abun nan dai da dukiyar mu dai, an dai ba da jinin mu dai, an yi irin wannan. Kasan ɗan adam dai duk dai yanda yake dai, sai dai an samu wasu 'yan matsaloli kaɗan. Annabi alaihi salam ya ji abun, Sa'ad bin Mu'az ya gaya masa, ko Sa'ad bin Ubada ya gaya masa ga abin da fa mutanen Ansar sun ji wani abu a ransu fa ya Rasulullah. To shine yazo tara su yake musu nasiha, ya ce musu yanzu ban zo na same ku dullal ba, na same ku batattu ba, na Allah ya shiryar da ku sababin zuwa na, ba na same ku kaza ba, ba ku zaman lafiya, Allah ya shirya haɗa kanku da ni. To ku ga wani abu. Kai, Annabi alaihi salatu wasalam yayi malam. Yayi wallahi. Yanzu ba ya musu wannan maganar ba, sai ce musu me za ku ce? To kuma ai za ku iya ramawa, za ku iya ce min to kai ma ba mun same ka an kore ka ba, muka baka ma'awa. Yani mun same ka mutane sun ƙi imani da kai, muka imani da kai, muka baka mafaka ai. Awahum wa nasarahum sa. To dake Ansar masu hankali ne ko, bayan ya ga musu wannan amsar sai suka fashe da kuka. Yani ta za mu iya faɗa maka haka? Mun kasance cikin ɓata, ka zo ka tsamar da mu. Duk abin da muka maka bai kai ɗaya bisa dubun abin da kai ka mana ba.
Allah.
Sai suka ce radina, mun yadda da rabon Allah subhanahu wataala, mun yadda da yabon da annabi yayi. Da haka kowa ya ibi tumakai, ce har ki yanzu ba ku yadda ba mutane su koma garuruwansu da tumakai da shanu da dabbobi, ku kuma ku koma garinku da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana sai ta fasa su kuka, suka ce wallahi mun yadda, mun yadda da wannan rabon. Eh, kowa ma ya ɗauki abin da yake so. Kai har akwai hadisin da yake ba su yake cewa al-ansar su ne mutanen da zaka gansu a gaba fagen yaki, amma fa an samu ganima ya ce su ne a baya kuma. Kisa suka zama ansar jama'a, kisa suka zama ansar, ba maganar wasa ba ce. Sun sadaukar, sun bayar, Allah subhanahu wataala ya yarda da su. Muna fahimtar wannan abu? To abin yana buƙatar tadhiya da kaddamar da sadaukarwa. Mu dawo kan maganar mu, amma mu zaka samu abin da bai kai ya kawo ba, yanzu ne sai ka ga mun balle. Shi wani ya saba masa a matsayin dan shugabancin da ake da, to shi yanzu ya balle, shi ma ya yi tawaye. In ka same mu duk mun tarwatsa kanmu akan banza da wofi. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wala takunu kalladhina tafarraqu واختلفوا من بعد ولا تكونوا كالذين تفرقوا أو منين؟
من بعد ما لا تكونوا كالذين تفرقوا
واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. Ba wannan nake so ba, aya wacce ke cikin suratul Rum. Aywa, min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a.
كل حزب
Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Duk lokacin da al'umma ta rarrabe ta wawwatse, za ka ga kowa kawai shi na shi yake cewa mu namu ne, mu namu ne, kuma duk ba wani wanda zai abin kirki. Domin ka'idar Allah a sunnar rayuwar nan ya ajiye ta ne a gina ta a al'umma a haɗe. Muna fahimta jama'a? Wannan rayuwar ta duniya dai ba Allah ya ajiye ta ne mutane ba sa iya gina abu sai sun haɗu tare. Kai duk wanda ya ce shi shi kaɗai yana zaton zai iya gina wani abu, to yana yaudaran kanshi ne, kuma ba abin da zai iya yi. Shi sa ɗazu da muke magana akan cewa magana matsalolin mu a ƙasar nan. Yanzu ku ga wani abu hatta a ayyukan gwamnati, wai idan wannan gwamnatin ta fara aiki ta kai wani mataki, project ne mai kyau zai amfani al'umma ko, aka ɗibi dukiyar mutane aka fara aiki ɗin ko, sai zama half done ko ake cewa, sai zama rabin tuwo, shi bai dahu ba, shi ba ɗanye ba. Fi nihaya wa zai ci?
Babu.
Amma mutane asara ko? Ba ko wata gwamnatin in ta zo ta ɗora akan wannan, a'a, sai ta yi watsi da wannan aikin, sai su je ta fara ƙirƙiro wani nata daban. Wai a ce masu mulki ya zamanto tarkizinsu da tunaninsu shine percentage da za su ɗauka na aiki. A ina amana take a cikin wannan al'umma ɗin kenan? Ba na mantawa cikin gwamnatin Buhari, Allah gafarta mishi, akwai mutanen da suka dinga suka wannan gwamnatin, wai aikin ba aikin ta bane, wai aikin gwamnatin baya ne ta zo ta ƙarasa, kamar kuɗin daman na musu kuɗin na iyayensu gwamnatin bayan ne da. Kuɗin al'umma ne jama'a. Aka so aka fara aikin nan, an yi shi don ya amfana da al'umma. Kai me laifin idan wani gwamnatin mai masu hankali ta zo ta ƙarasa? Don ni a iya fahimta ta, duk gwamnatin da za ta samu wani aiki na al'umma an fara ta ƙarasa shi, to wannan ita ce gwamnati masu hankali. Amma gwamnatin 'yan jari hujja su ne gwamnatin da za su jefar da abu komin kyan shi, matuƙar ba su suka fara ba.
Wannan ya nuna cewa ba mu fahimci al'umma tana ginuwa ne lokacin da ta haɗu ta tafi tare ba. Ina fahimtar gwamnati tana tafiya ne ba wai akan mutane ba. Yani gwamnati ba ta da alaka da afrad. Gwamnati tana tafi, gwamnati kamar wani body ne mai zaman kanshi ko? Kamar jirgin ƙasa ne, taragon shi suna tafiya. Shin duk direban da ya zo sai ya canza hanyar shi ko zai ci gaba da tafiya a kai ne? Wannan ita ce al'umma, haka Allah yake gina mutane, haka al'umma take tafiya. Duk duniyar da ka je haka mutane suka ginu. A'a, mu a Najeriya ba mu iya wannan ba. Kowa in ya zo sai jirgin yana tafiya haka, wasu yake sai ya fitar da hanyarsa, shi ma ya canza masa hanya. Kuma kafin ya gama canza hanyar lokacin shi ya ƙare, ya tafi, ya ma mutane sokanci ya wuce kenan. Cin al'umma ce mu jama'a. Cin al'umma ce mu. Bisa abubuwan da suke ƴan ƙanana da duk ƙasashe kowa a duniya yana moran su, mu ba ma iya moran su. Ruwan sha wannan a garin kun nan na san kullum sai kun sayi ruwan sha. Me dalili? Me dalili? Kuma ga katon rafi a nan, duk da dai babu ruwa dai, amma ruwa yana kusa kusa, in an ga dama za a iya tonawa a samar da ruwan da garin nan ba zai buƙaci wani ya sayi ruwa ba. Amma yanzu daga an kawo insha Allah za ka samu wasu masu kirki sai su je su sace kayayyaki, su sace tarkace, su je su sayar. Wace irin al'umma ce mu? Kuma mutanen gari suna zaune suna kallo ake sacewa, saboda yana jin cewa kayan gwamnati ba nashi ba ne. To dama waye gwamnatin? Daga cikin mu ake ci, daga in ko da ke ina ga dan ba ma biyan haraji ne yasa muke faɗa irin wannan maganganun. Ya kamata gwamnatoci su sa haraji amma su daina kwashe kuɗi sai abin kirki. Kun san me hikiman ana biyan haraji? Eh? Za ku sa ido akan abin ku. Saboda kana filin cewa dukiyarka ce. Amma yanzu kuka lura mafi yawanci saboda mu 'yan Najeriya ba mu da kishin ƙasa, da na ta faɗin wannan, ba mu da kishin ƙasa, ba mu da kishin ƙasa, ba mu da kishin ƙasa. Wanda wannan ne yasa ba ma iya gina komai a ƙasan mu. Ƙasan ko ma me za ta zama kawai ta zama. Kuma wallahi ba wanda zai tsira a cikin mu. Ya kamata mu san wannan. Ba wanda zai tsira. Hanyar tsira shine mu gyara inda Allah ya kaddara mana ya ajiye mu a ciki ko? Allah subhanahu wataala ya ajiye mu ne, je mun karanta aya waje Allakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. An samu ne jama'a daban-daban da kuma kabilu daban-daban don mu san juna, mu taimaki juna, ba don mu zagi juna ko mu ci mutuncin juna ba. Amma idan kamar maganar addini ne ya zo, to addini da dalili ake kafa shi. Idan na zo na ce kaza daidai ne, sai in kawo dalili na, in baka yadda baka kawo dalilin ka ka rushe shi. Mutane masu hankali ne, ba dabbobi ba ne. Hankalin nan kuma an bamu ne don mu yi amfani da shi ko? To ina ganin kila wannan abin da yake bibiyar mutum da gwamnatocin tarwatsatsu ne, shi ya zama to mu hatta harkan addini ma duk mun ɗauko wannan mun sa. Duk ran da ba a bani abin da nake so ba, duk ran da ba a kawo waɗanda nake so ba aka ba su mukami, to shikenan ba zaman lafiya ran nan. Eh, dole a fasa kowa ya rasa. Yanzu tun daga ita kanta izala rabuwanta nan, in ka je ka bibiyi menene sababin rabuwar izala, abin zai ma ɗaure maka kai, ka san saka na muna da bai a cikin kwakwalwar mu ne kam. Yani yaushe magana rikici tsakanin Bush da Saddam Hussein ya zama addini har mu za mu rabu akan shi? A cikin su waye mai addinin? Saddam? Ko me alaƙar Saddam da musulunci? Da musulmi ne, ba ina son ce wai ba musulmi ba ne. Amma Saddam Hussein na daga cikin shugabannin da suka fi kowa ƙarfi a ƙasashen Larabawa, amma tun duk tsawon mulkin da ya bai taɓa tsayar da hukunci ko ƙwaya ɗaya ba na Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ma yana daga cikin masu jam'iyyar da ake kira Bi'tha. Jam'iyyatul Bi'tha shi ce asalin jam'iyya ce wanda suke idan a jam'iyyar da ake cewa alqaumiyya. Yan kishin ƙasa da irin waɗannan abubuwan wanda suke ba sa ganin addini wani abu ne mai kima ko kuma a tabbaka shi ko wani abu amfani da shi. Shi wannan Saddam ɗin da kuke kallon shi, wai lokacin ana faɗa an ɗauko shi yana sallah, ko yaushe ya gama shan sigarin shi ma oho. An zo yana sallah, mutane su ɗauka ta a ga wani jikan annabi nan, ga wani kaza, kuma shi ba yana yaƙi wai dan addini ba ne jama'a. Abin da nake nufi, ko da an yaƙe shi a matsayin su cewa wancan balarabe ne ko a matsayin su na cewa shi musulmi ne, to mu bai kamata a ce wautan mu ta kai mu rabu wai dan wannan rikicin ba. Wurin ƙwaƙwalwa ce wannan. Kuma ga rabuwar nan har yanzu ta zama mana damuwa har yau har gobe. Kuma a shirye muke kila da wani abu zai sake faruwa mu sake darewa, mu sake darewa. Mun mai da rabuwa abu ne mai sauƙi a wurin mu kawai. Kuma fa akan hisabin addini duka jama'a. Inda ma akan fati ne ko kuma akan wani abu ne na duniya sai a ce da sauƙi, amma akan addini ne. Akan miƙe akan sadalu ko kuma kabalu a ringa naushi ana rabuwa. Sai jama'a, dole waɗannan ƙazayoyi ne waɗanda suke masu ban mamaki.
Amma duka ya faru ne saboda tarwatsewa mu da bamu da hadafi. Mafi yawanci ba mu san ma ina muka dosa ba, ina za mu je. Kawai haka nan mutum zai zo kawai ya ɗan sha iskansa kawai, shikenan sai zo dara mana kai, ya faɗi abin da yake so. Idan ya samu, in ya samu waɗansu suka ɗan bishi suka masa tafi, shikenan shi ma sai je kafa nashi tsarin. Shikenan sai muka zamanto mun yi wahan, ba mu da ƙarfi ko asaban alwahan. Wannan kuma ya dace da Annabi alaihi salam yake ce mana me? Yushaku an tatada'a alaikum al-umam kama tatada'at al-aqlatu ala qistatiha. Suka ce a aw min qillatin nahnu ya Rasulullah? Qala la, antum kathiruna la walakinnakum gutha'an ka gutha'a as-sayl. Sai suke tambayan shi, to me sanadi? Sai ke cewa eh, ba asabakumul wahan, kaskanci ya same ku. Ga mu da yawan tsiya, amma yawan bai da amfani, kamar yawan 'yan arewacin Najeriya. Sa? Eh, ga mu da tuli inda yawa ne kam. Eh, shi ma ba gara ka haifi yara ƙwaya biyu, ƙwaya uku ba su zamanto za su amfanar da gari ga baki ɗaya, akan ka haifi yara 13, 15, yara 20 duka ka saka man mutane su a layi? Shirin al'umma ce mu, saboda mu ne muka iya aure, mu ne muka iya aihuwa. Eh jama'a. Na don Allah mu yi ƙoƙari mu gyara wannan zamantakewar mu na wala ba daidai take tafiya ba, kuma ba musulunci ne karantar da ita ba. Musulmi mutum ne mai tsari, musulmi mutum ne wanda yake yana da hadafi, ya san dan me aka halicce shi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ku yi aure, ku hayayyafa ko fa inni bikumul umam yawmal qiyama. Billahi alaika, waɗannan ƴaƴan da aka haifa aka sake su a layin nan, duk wannan da ka sha ka same shi da yar yarinya ko kuma ka same shi da ɗan sigarinsa ko kuma da tabar shi, waɗannan za ka kai ma annabi su? Akwai buƙatar mu yi muraja'an kanmu jama'a, akwai buƙatar mu duba kanmu. Haka rayuwa kwata-kwata ba ta da daɗi saboda ba mu ɗauki tsari ba. Har da ma akwai wani hadisi da ake gama mutane, in kana da mata ɗaya talauci ya maka yawa ka ƙara, ko in ya ƙara maka yawa ka ƙara ƙarawa, in ya ƙara maka ka ƙara, in ka huɗu ka kuma akwai sokanci a cikin magana. Ta idan ka kai ta huɗu kuma sai ka yaya? Subhanallah, Allah ta'ala ya ganar da mu. Ba gaskiya ba ne wannan, ba zai taba zama mustaqim magana ba. Ba abin da shari'a take nufi ba kenan. Ai a haifi yara a ba su tarbiya. Kun lura cewa mutum ɗaya lafiyayye aka ba shi tarbiya ya san me yake, sai amfanar da ƙasa gabaki ɗaya shi shi kaɗai. Saboda Allah subhanahu wataala ya kinsa baiwa da ni'imomi masu tarin yawa a jikin ɗan adam da ya halitta nan. Amma idan aka yi ihmalin ta, aka yi watsi da wannan baiwan da Allah ya masa, sai zamanto ba za a amfana da ita ba, sai ta lalace. Amma kana ba shi tarbiya yana ƙarami, masalan ya sha ilimin addini, ya sha ilimin zamani, ka samu wani ƙwararren likita, ka samu wani ƙwararren injiniya ne, ka samu wani ƙwararren masanin harkar noma, ka samu kuma mahaddacin Alƙur'ani, ya san sunna, ya san addini, ka ga wannan me zai maka? Shi kaɗai sai ya maka aikin mutum 100, mutum 1000. To yanzu da Allah ya azurta mana mutanen mu har suna ana iya haddace littafin Allah, wani ilimi ne zai mana wahala? Wallahi sai dai rashin yi, sai dai rashin mai da hankali. Ko kwasa-kwasan da ake ɗauka, an kaga ka je makarantun mu, to mu ne muke ɗaukar lalatattun kwasa-kwasai. Eh, duk course ɗin da za a je a yi gumi don a fahimta, wanda kuma course mai gumi, mai fahimta, mai bada wahala, shine ake iya canza al'umma da shi. To mu za ka ga yaran mu ba sa wannan wurin. In dai ka gansu, to duka an je karanta wasu abubuwa ne wanda suke la yusmin wa la yughni min ju'. Kuma ya gama ya zo ya naɗa hannu, wai ai wallahi babu aiki, shekara na 5 da gama karatu har yanzu ban samu aiki ba. So kuwa zai ɗauke ka aiki me kayya? Allah ka ganar da mu jama'a. Mai haƙuri, yau karatun kan ya koma ba tafsiri. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala ya gyara halayenmu. Don Allah mu ɗauki waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya jama'a, mu ɗauki shi mu ji da kanmu ne, ba wai wasu ne ba, mu ne za mu gyara. Wallahi in muka gyara, Allah zai gyara mana. Allah ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan muka canza, wallahi a shida ban bai canza ba fa. Lan tajida li sunnati llahi tabdilan wa lan tajida li sunnati llahi tahwila. Mu ne kawai muka bar layi din, sai abin ya dagwalgwale mana. Muna tuyawa muna koma kan layi, za mu samu layin da ya aje mana khat khat ne wanda yake mustaqiman, baya canzawa shi. Mu ne muka shiga rudani.
Allah ka fitar da mu daga ciki. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, ya Allah ka yafe mana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.